Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka, lamarin dai sai dai godiya da kuma jinjina ta ban girma ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Birgediya Janar Abdurrahmani Tchianin na sake gwangwaje al'ummar jamhuriyar Nijar, inda a yau ma dai cikin wannan bidiyo da kuke gani kimanin adadin motoci ne guda 160 wanda aka kashe zunzurutun kuɗi har miliyan 4 da wasu ɗigo aka kashe domin samar da waɗannan motoci don a taimaki al'ummar jamhuriyar Nijar ta yadda za a miƙa wa jami'an tsaro su ta yadda za su taimaki al'umma ta wajen shige da fice don kawo ƙarshen ta'addanci a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai al'umma a jamhuriyar Nijar na sake jinjina wa Janar Abdurrahmani Tchiani cikin hamdala da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa su da Janar Abdurrahmani Tchiani. A yanzu haka dai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu hankali daki daki dalla dalla domin jin rahoton da muke ɗauke da shi da kuma saƙon a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka na faɗin Nijar gaba ɗaya, na cikin gida da na waje, wannan yana ɗaya daga cikin taimako wanda talakawan Nijar suka yi, wanda aka nemi gudunmuwa, kuma alhamdulillah Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta biya mu, domin mi abiyan da ta yi muna, muna so duk lokacin da aka yi wani aiki ko aka samu wasu kuɗaɗe, wa'annan kuɗaɗe a nuna ma talakawa aikin da an kai da su. Wannan shi zai ƙara yawar mutane su yarda da ku. An nemi taimako, aka hidda dala ɗaya ɗaya miliyar 4, aka sawo wannan motoci guda 160, abun jin daɗi, abun farin ciki da za a taimaka ma jami'an tsaro da wa'annan motoci. Wallahi a cikin Nijar akwai buƙatar irin wa'annan motoci. Mutum ƙwaya ɗaya sai shi kwashe miliyar kinnan 4 ya tafi gaba ɗaya bashe su, a rasa inda suke kuma a rasa masu magana. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mana wa'annan jagorori wa'anda in suka kitsa za a ga inda suka sanya wannan abu. Karnan farauta 'yan siyasa su yi ta haushi, to yanzu ba mu san komai za su cewa ba. Ana neman taimako da talakawa, ayi kaza ayi kaza, to yanzu ga taimakon talakawa nan. Kansu ne suka taimakawa. Daga ayi godiya ga Allah. Yanzu da ba mu san abin da su makiya karnan farauta 'yan siyasa abin da za su cewa ba. Ayi zamanin ɗebe muna kuɗaɗe in za mu biyan fakcir na ruwa, fakcir na wuta. Ayi zamanin ɗebe muna kuɗaɗe na salula ba a ma faɗa maka. Amma ba a taɓa nuna muna ko ɗaya rana ga abin da aka yi da waɗannan kuɗaɗe ba. Ba a taɓa nunawa ba. Kaga wannan abun alfahari ne ga wannan majalisa mu ta ceton ƙasa CNSP. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, muna jinjina maka, kuma aiki yana kyau, a ci gaba da irin waɗannan abubuwa, kuma a dinga yi matalakawa bayani. Wannan hayya da aka ɗauko da ake yi matalakawa bayani, a yi da turanci, a yi da Hausa, a yi da zabarmanci, yana ɗaya daga cikin abin da yake sai yawo talaka su gane inda ake. Saboda in ayi da turanci ba cikin kashi 100 na 'yan Nijar da ƙyar a samu kashi 20 waɗanda za su fahimta turancin da aka yi aka ƙare. Amma in aka yi da yaren da mutane suke ji, wannan ya yi kai matuƙa na kan saƙon abin da mutum yake so ya isar na saƙo ga wanda yake sauraron shi a wannan lokaci. Saboda haka Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ƙarfafa ku, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya kare ku da sharrin makiya. Ku kuma talakawan mu na Nijar, ina muku fata na alkhairi, ina muku addu'a. Duk wanda ya saya wa'annan kuɗaɗe nasa har aka gabatar da wannan aiki, gagarumin aiki, Allah ka saka masa alkhairi, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sanya musu albarka a cikin dukiyoyinsu.
Allah ka sanya musu albarka a cikin rayukansu. Allah ka sanya musu albarka a cikin zari'ansu. Allah ka ba su kyaukyawa duniya, ka ba su kyaukyawa lafira, ka tsare su da mu gaba ɗaya daga azaba na wuta. Waɗanda suke da buƙatar su taimaka, ba su da ikon taimakawa, ba su da halin da za su taimakawa, Allah ka san su, su ma bayu ne daga cikin bayunka. Allah ka saka musu da alkhairi, buƙatocinsu na alkhairi Allah ka biya musu, Allah ka shiga a cikin lamurransu, Allah ka ƙarfafe su. Wata rana in aka ce za a nemi taimako, su ma a samu tare da su, su ƙarfafa wannan gwamnati ta Nijar, domin duk abin da muka yi wallahi ƙasar mu ci muke taimaka. Kuma a yi haƙuri, insha Allahu daɗi yana zuwa. Allah ya saka muku da alkhairi ɗan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sanya muku albarka a cikin dukiyoyinku, Allah ya tsare dukiyoyinku, Allah ya tsare dukiyoyinku. Na yi matuƙar farin ciki wanda bai misaltuwa da ni ji an ce an ɗibi miliyar 4 an so waɗannan motoci guda 160. Kuma na yi imani da Allah jami'an tsaro suna da buƙatar waɗannan motoci. Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ke ta shan yabo da kuma jinjina, wanda a cikin wannan mako kamar yadda kuka gani bidiyo tun a fari, wasu motoci ne kimanin 160 aka siyo su a kuɗi na zunzurutu miliyan 4, wanda suka samar da motoci 160 za a raba jami'an tsaro domin shige da fice da kuma yaƙar 'yan ta'adda a kafatanin ilahirin jamhuriyar Nijar. Wannan ta jawo al'umma ke ta godiya da kuma san barka da jinjina ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda a yanzu haka dai lamarin sai dai san barka tare da jinjina da kuma addu'o'i na musamman. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsare Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da gwamnatin tasa da ƙungiyar CNSP baki ɗaya domin kawo zaman lafiya, yalwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya ƙara dafawa ya kuma ƙara ƙarfafa wannan gwamnati da kuma tafiya ta Janar Abdurrahmani Tchiani, ya kawo ƙarshen azzalumai, munafukai da kuma Yahudawa da kuma masu goyawa Yahudawan baya. Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen su. Mai sauraro, da wannan muke godiya tare da fatan alkhairi da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubun dubatan al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya sa mu gudu tare mu kuma tsira tare. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.